Hajiya Sara kuwa tashi ta yi kannan ta ce, "Kina tare da asara, kin ga tafiyata." Hajiya Karima kuwa bata ƙara magana ba saboda ta san Hajiya Sara ta yi nisa, ba ta jin kira. Wannan ko tuba ta yi, dole sai haƙƙin mutane da ta cutar ya bibiye ta. Hajiya Sara kuwa bata zame ko ina ba sai gidan bokan da Hajiya Karima ta sanar da ita. Ta yi sa'a kuwa yana ciki, amma sai ta bi layi. Ta jima sosai kafin layi ya kai kanta. Shiga ta yi, boka ya dakatar da ita. Wata tukunyar laka ya bata da manyan macizai, ce, "Ki tafi da wannan ki ajiye a cikin ɗakin ki, guda shida ne a ciki. Duk lokacin da zaki kwanta barci ki buɗe tukunyan, guda ɗaya zai fito ya sadu da ke. Washe gari ki yanka shi ki binne gawarsa har su ƙare. Kwana na bakwai mijinki ya sadu da ke, to duk abin da kike nema za ki same shi, duk wani shaiɗani ba zai iya aikata miki komi ba, za ki mallaki duk wanda kike so." Wani daɗi ne ya kama Hajiya Sara. Da ta san da zaman wannan bokan, ai ba za ta ƙara ɓata lokacinta gurin wancan ba. Godiya ta yi mai kannan ta ce, "Boka, meye ladan aiki?" Ya ce, "Ladan aiki duk abin da kika zo da shi kawai ki juye ki tafi." Miliyan 2 ta ajiye mai kannan ta fito. Ɗauke da tukunya ta saka a mota kannan ta wuce zuwa gida, tunanin Daddy ne ya faɗo mata a rai. Har yanzu ba ta da labarin shi. Binciken da ta yi ya tabbatar mata da Daddy baya hannun 'yan fashi da suka ɗauke sa, amma bai dawo gida ba. Ko meye matsalan, amma za ta gano bakin zaren. Haka take ta zancen zuci har ta ƙarasa gida. Ɓangaren Harun kuwa, tun bayan fitowarsa gidan Aman suka bar ƙasar, saboda ya san matsawar ya ƙara kwana ɗaya a Najeriya to tabbas kwanansa sun ƙare a duniya, saboda duk inda ya shiga Aman sai ya nemo sa. Ingila kawai ya wuce, ya ƙi komawa Saudiya, ya san dole Aman zai neme sa a can. Ɓangaren su Aman kuwa, yanzu jikin Samha alhamdulillahi, har fitowa ana yi da ita su ɗan zagaya cikin hospital ɗin, sosai take jin daɗin jikinta. Yau suka cika wata ɗaya, doctor ya duba ta, gaba ɗaya HQ ɗinta ya dawo normal saboda magungunan da take sha ana shafa mata, ga Momi na gasa ta cikin ruwan ɗumi, har 'yar ƙiba Samha ta yi, ta ƙara kyau da haske. Nan suka haɗa kayansu zuwa Najeriya. Hajiya Sara kuwa cikin wardrobe ta ajiye tukunyan kannan ta fara binciken asalin gurin da Daddy yake. Ai kuwa ta yi sa'a. Madubin tsafinta ya gwada mata Daddy yana tsaye a filin jirgi zai dawo gida. Da wannan ta yi amfani ta jefa mai tsafi mai tattare da shauƙin son kasancewa da ita. Kansa ne ya ɗan sara masa kaɗan. Aman ya ce, "Lafiya Daddy?" Ya ce, "Ba komi son." Suka fara shiga cikin jirgi. Ɓangaren su Hajara kuwa sun sauka ƙasa Saudiya lafiya. Hotel ya kama musu, a nan suka sauka. Bayan sun huta, Hajara ta sanar da Mami sun iso. Ta tura mata address ɗin inda za su haɗu. Cikin zumuɗi ta tura wa Hajara. Da yamma ta shirya ta sanar da Alhaji Ado tana da ƙawa a garin, tana so ta je ta kai mata ziyara. Ya ce tare za su je, ya raka ta ya wuce wurin wani abokin kasuwancin shi. Zuwa dare zai dawo su koma masauki. Haka kuwa aka yi, ya ajiye ta, direba ya wuce da shi. Tana shiga Mimi ta rungume ta suka shiga cikin falo, kayan abinci ta kawo mata, ruwa da lemu. Chocolate chips, cookies da sauransu kaɗai Hajara ta taɓa a cikin abincin. Sannan suka fara shafan juna har suka afka cikin sha'ani, sosai suka ji daɗin harka da juna. Bayan sun yi wanka, ta ɗauko wa Hajara wata abaya baƙa mai masifar kyau da tsada ta saka mata. Sai ga kiran Alhaji Ado ya shigo, ta fito su tafi. Sallama ta yi wa Mimi akan sai sun haɗu gobe. Wata ƙatuwar jaka ta ɗauko ta bai wa Hajara, har bakin mota ta raka ta. Suka gaisa da Alhaji Ado kannan suka tafi. Bayan sun isa ta kira Hajara a waya ta ji sun isa lafiya. A nan falo Hajara ta buɗe jakar, abayoyi ne da kayan bacci, kayan shan iska masu masifar kyau da tsada, sai agogo da sarƙa na zinare har kala shida. Ga takalmi da jaka da kayan shafe-shafen turaruka. Sosai Hajara ta yaba, ta ji Mami ta ƙara shiga ranta ba kaɗan ba. A daren ta baje wa Alhaji Ado, ya kwashi daɗi sosai kannan suka yi bacci. Washe gari tun safe aka kira sa, kayansa da ke Japan ga su nan an sauke su a Dubai, dole ya zo ya tafi da su zuwa Najeriya. Ce, "Baby, ban so barin ki a hotel ɗin nan ba saboda mazan Larabawan nan son matan tsiya ne da su. Mu je na kai ki gidan ƙawar nan taki, idan na dawo gobe zan je in ɗauko ki." Sosai haka yi wa Hajara daɗi, daman tana neman hanyar fita. Ta kira Mimi ta sanar da ita, har bakin gate Alhaji Ado ya sauke ta kannan ya wuce. Ɓangaren Tahir kuwa dukan tsiya ya sha a daren, su Inna Talatu kuwa ranar sun samu baccin salama. Washe gari da safe Tahir ya kasa fita ko ina, sai Fatima ce ta shigo Ta haɗa mai ruwan wanka ya gasa jikinsa. Ta haɗa mai tea ya sha, ta ce, "Ya Tahir, wai me ya same ka ne na ganka duk ka sauya kamar wanda aka yi wa duka? Ko baka da lafiya ne?" Dan sosa kansa ya ce, "Ban da lafiya ne, amma zan je hospital doctor ya duba ni yanzu." Ta ce, "Zan je na raka ka." Ya ce, "No, bari kawai. Ba jimawa zan yi ba. Zan dawo. Me kike so na siyo miki?" Ta ce, "Komi ka siyo min ina so." "Okay kawai," ya ce kannan ya shirya ya fita. Falo ya ga su Inna Talatu, gaida sa suka yi, ya amsa fuska a haɗe. Fatima ce ta fito bedroom ɗinsa ta ce, "Inna Talatu, me aka dafa mana ne yau?" Inna Talatu ta ce, "Ba mu girka komi ba, ke muke jira ki faɗi abin da za a girka." Murmushi ta ce, "Yau na ba ku zaɓi, ku girka duk abin da kuke so, babu damuwa." Suka ce, "Godiya muke." Tare suka shiga kicin. Tahir kuma bai zame ko ina ba sai gidan abokinsa Jebi. A falo ya tarar da shi tare da wasu 'yan mata guda uku. Ya ci wannan, ya ci waccan. Zama Tahir ya tare da janyo wayarsa yana daddanna. Cikin 'yan matan ɗaya ta zo gurin Tahir tana shafa mai jiki, ya dakatar da ita. Kallon abokinsa ya ce, "Jebi, akwai matsala fa, magana nake so mu yi." Jebi ya ce, "Sorry my friend, ina zuwa, bari na ƙarasa cin wannan, ka haura sama, ga nan zuwa." Ɓangaren su Aman kuwa sun isa lafiya. Daddy ya ce gidansu zai je, akwai abin da yake so ya yi. Aman da Samha kuwa sabon gidansu suka wuce, Momi da Abba suka wuce gida. Najib kuwa hotel ya tafi saboda akwai wacce ya kira su ɗan huta kwana 2 a matse yake. Daddy kuwa bai zame ko ina ba sai gidansa, bedroom ɗin Hajiya Sara kawai ya nufa. Kwance ya same ta akan bed sai danna waya take. Ɗagowa ta suka haɗa idanu, ta saka mishi wani murmushin mugunta ta ce, "Kai, ina ka fito ne?" Zama ya kanne ce, "Haba Sara, wai baki kewa na bane? Babu wacce nake son gani sama da ke, amma sai tambaya ta kike wai ina na fito? Ƙasar Indiya muka je bayan da 'yan fashi suka kama ni suka sake ni." "Shikenan na ji, yanzu dai tafi zuwa bedroom ɗinka. Kai wanka, zan saka masu aiki su haɗa maka abinci." "Okay kawai," ce kannan ya fita, ta raka sa da harara ta ci gaba da abin da take. Zabura ta yi da sauri ta fita part ɗin Daddy ta shiga tare da karɓar wayarsa ta ce, "Kaga, ba za ka ƙara waya da kowa ba sai dai ka yi amfani da wayata. Saboda na kula wannan ɗan iskan yaron so yake raba ni da kai. To wallahi bai isa ba, da ni da shi shege ka fasa." Daddy ya ce, "Ba ki da matsala Hajiya ta. Yanzu dai me zan samu? Kin san na yi kewarki sosai. Ina buƙatar ki a tare da ni." Shafa fuskarsa ta yi kannan ta ce, "Kar ka damu, idan lokaci zan neme ka da kaina. Yanzu dai ka sauko falo, ga abinci nan Baraka ta kawo ma." Haka ya biyo bayanta kamar wani sakare suka zauna a falo yana cin abinci. Ɓangaren Samha kuwa wanka suka yi, ta shiga kicin ta haɗa musu abinci nan ta fito. Aman na zaune a falo yana waya, a fusace ya tashi yana faɗin, "Kar ku bari ta je ko ina, ga nan zuwa yanzu." Key ɗin motarsa kawai ya ɗauka ya fita, bai zame ko ina ba sai Giginya Hotel room 13 ya nufa. Ya buɗe, knocking yayi aka buɗe mai, wata budurwa ce zaune kan sofa. Wuyanta ya shaƙe ya haɗa ta da bango ya ce, "Ke har kin isa ki min wannan cin zarafin a kafafen sada zumunta? Wallahi maza ki ƙaryata abin da kika faɗi a kaina. Idan ba haka ba na rantse da Allah sai na aikata miki abin da ko kare ba zai kalla ba. Karuwar banza kawai, jahila da ƙiƙiya." Azaba ce ta ratsa ta, da ƙyar ta ce, "Saka ni aka yi, zan faɗi gaskiya. Saka ni aka yi, ba yin kaina ba ne, kuma wallahi da na san kai ne ko nawa za a biya ni ba zan aikata wannan abin ba. Kawai kira na suka yi aka bani miliyan 10, aka ce na je gidan TV da TikTok, Instagram, Facebook da sauran kafafen sada zumunta na bayyana wannan abin. Amma don Allah ka yi haƙuri, wallahi idan na je na faɗi gaskiya kashe ni za su yi." Wata dariyar rainin hankali Aman ya yi. Kannan ya ce, "Au, kina tsoron mutuwa amma kika iya zuwa kika aikata abin da aka saka ki saboda son kuɗi? To bari ki ji, ko yankan naman jikinki za su yi, wallahi sai na ɗauki mugun mataki a kanki, kuma dole ki faɗi gaskiya, idan ba haka ba ni ma kashe ki zan yi." Najib da ke zaune ya kasa magana sai yanzu ya ce, "Kin ga Suwaiba, ki sanar da mu su waye suka saka ki wannan mugun aiki. Idan ba haka ba wallahi zan fasa kanki da wannan bindigar." Ya faɗa yana nuna ta. Fitsari ta saki ta ce, "Wallahi Allah ban taɓa ganin su ba, ban san ko su waye ba, kawai ƙawata Rashida ta kira ni na zo ga aiki ya samu, shine muka je Lawansi Hotel, na tarar da wani mutum shi da wasu maza guda biyu, mace ɗaya, gaba ɗaya fuskarsu a rufe take da ƙyalle. Shine suka gaya min abin da zan yi, suka kuma bani wannan yaron da suka yi mana bidiyo a tare. Daga nan na je gidan TV na Alu.
A hanyar jirgi muka haɗu, suka karɓi yaron suka tafi da shi, daga nan ban ƙara ganin su ba. Shine na zo hotel ɗin nan ina tare da Najib. Ya shiga Instagram yana kallon wannan bidiyon, shine ya kama ni yana duka na. Wallahi da na san kai ne Muhammad Abdullahi Aman, ba zan yi wannan kuskuren ba. Aman kuwa zama ya gaba ɗaya kansa ya ɗauki zafi, wai me yake faruwa ne da shi haka? Najib ne ya watso mai tambaya. Aman, da gaske wannan yaron ɗanka ne? Saboda kuna masifar kama, kuma babu abin da ya baro a fuskarka kamar an tsaga kara. Aman ya ce, ba ni da wannan amsar Najib, ɗana ne ko ba ɗana ba ne, duk da ban yi neman mata kamar kai ba, amma ba zan iya faɗin wace mace ce ta haifan min wannan yaron ba. 'Yan Najeriya ce ko ba 'yan Najeriya ba ce? Najib ya ce, wallahi akwai matsala babba, kawai a je a dakatar da wannan bidiyon da ke yawo. Sannan a kai yarinyar nan guri mai tsaro har zuwa lokacin da gaskiya za ta yi halinta. Aman ya ce, ke za ki iya kamanta min yanayin fuskar su? Yadda take a rufe? Cikin rawan jiki ta ce, wallahi zan iya. Ce, okay Najib, ku same ni a mota. Ya fita. Samha kuwa mamaki ne ya kama ta ganin yadda Aman ya fita. Wace ce wannan da zai ce a riƙe masa kar ta fita? Kwanciya ta yi akan kujera tana tunanin da bata da amsarsa. Bacci ya ɗauke ta, ƙaran motarsa ne ya tayar da ita, shine ya fara shigowa, Najib na bayansa tare da Suwaiba. Sama ya haura tare da ɗauko kaya a drawer ya dawo. Ita dai Sama ikon Allah kawai take kallo. Najib ya ce, "Madam, yau ba magana?" Sama ta ce, "Sorry ya Najib, ya kake?" "Alhamdulillah," ya ce tana mai da fuskar ta kan TV. Jin an kira sunan Aman, nan fa hankalinta ya tashi. Ganin mace zaune tana kuka ɗauke da yaro kamar sa ɗaya da Aman, ta ce yaronsa ne, tsohon saurayinta ne, tare suka yi karatu, idan ya je London gidansa take zama har ya tashi dawowa Najeriya. Sun yi alkawarin aure, amma tun lokacin da ta sanar da shi tana ɗauke da juna biyu shine ce ta je ta nemi uban cikin da ke jikinta. Idan ta kuskura ta zo inda yake sai ya kashe ta. Haka ta yi ta renon cikin har ya isa haihuwa. Bayan ta haihu ta ƙara sanar da shi, amma ya mata barazanar zai kashe ta ita da yaron. To yanzu dai ta samu mijin da zai aure ta, shine ta zo kawo mai yaronsa, amma ya yi mata korar kare saboda ya yi aure. Saboda haka idan ya tashi buƙatar ɗansa ya je London gidan marayu ya karɓe sa. Jikin Samha karkarwa yake, wani kallo ta aika a Aman mai cike da tambayoyi masu tarin yawa. Kawar da kansa ya yi saboda a halin yanzu bai da lokacin bata amsoshin tambayoyinta.